Alkanawi TV, domin karatun sunna da murƙushe biɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Kamar yadda Ahlus Sunna wal Jama'a suka sani, a kullum ana samun 'yan bidi'a wanda suke fitowa su ce suna mafarkin Annabi ko ya ba su kaza, musamman shi wato ainihin kanwa uwar gami ɗin ra'asul jarima, wato shugaban ɗariƙan tasu. Ya yi ƙarairayi da yawa wanda yake cewa Annabi ne ya gaya masa, ko Annabi ne ya sa shi, ko Annabi ne ya yi masa lamani. Wannan ya bayu wa su a ƙanana waɗanda suka biyo baya su ma suna kwaɗayin irin wannan matsayi. To abun mamaki, sai ga wani wanda muke rayuwa da shi a wannan zamani, shi ma ya fito wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa masa, kuma duk lokacin da ya zo ga fatawoyi ko a wato abin da yake bashi, don haka ga su yana rubuta su. Ikon Allah, ana nan ana nan sai ka ji ya ce Annabi ya bashi saƙo kaza kaza, shi ma a bi shi, dole a so shi ko wani abu makamancin haka. Lallai wannan izina ne, wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya gode wa Allah da bai kasance daga cikin marasa tsoron Allah irin wannan ba. Za ka ga mutum da karatu amma sai ya zama kaman kamathalil kalbi in tamil alaihi yalhas, ko kuma watlu alaihim naba alladhi ataina wa ayatina fansalakha minha, sai ya sulale daga ilimin ya ƙi amfani da shi. Allah ya kare mu ya tsare mu. Bar mu saki bidiyon a saurara a ji tatsuniyoyin na malamin bid'an.
Duk lokacin da na yi ru'ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na rubuta duk abin da yake a kusa da ni, to shi zan ɗauko. Kaga wannan wani kwali ne ma irin na taguwa da ake zuwa da shi ko daga Makka. Eh, to nan duk yadda na gan shi a lokaci kaza, na gan shi a lokaci kaza, na gan shi a zaune, na gan shi a Madina, na gan shi da kuma duk a waƙe. Akwai gun ke sha kafaniya fakara fil manami mukarrara aral Mustafa khairul khalaiqi sayyidi. Daliya ce ya ishe ni alfahari a bacci sau da yawa ina ganin Al-Mustafa khairul khalaiq, shugabana sayyidi. Biyan sarba yau wata ran a Madina sai ga jalisa a zaune kadar aitu na gan shi sama nuruhu fi baitihi fawqa maq'adi, sai ga na zo na gan shi a zaune a ƙofar gidansa akan kujera, amma ga haske duk ya fice shi irin wannan. Yuqasim bainal jayshi yawman gana'ima, wata kuma sai na gan shi an dawo daga yaƙi ya ta raban ganima. Ra'aytu Rasulullahi ta qasima maqasidi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma raban da yake raban mai yin adalci. To duk ga sunan haka haka ɗin nan ta tafi da su da wa'insu takardu da wa'insu takardu, kamar yanzu wannan wajen shafi ya kai 10. Wato a taƙaice shi wannan yadda yake shine, ina kwance ne da bacci, sai da wani ana wani lokacin da mafarki ne akwai abin da ake shi a mushahad. To sai ga wani ya nemi tambaya, don dama aikin kenan tambaya da ba da amsa ko, yake cewa matata ce zama cewa ina santa, amma kuma tana bin maza, duk wanda ya kira ta ba za ta ki ba. To shine fa abokaina da yan uwa sun matsanta mu akan lalle sai dai in sake ta. To shine na zo nake tambaya, shine in ce to ai irin wannan ya taɓa afkuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabinsa ya zo ya nemi tambaya akan cewa yana da mace la taruddu yada lamisu, duk wanda ya kira ta iya fice ta kawai sai ta bi shi. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai sai ka sake ta. Shi kuma ya ce, to ai ina son ta. Shi to sai ka riƙe ta to da halinta. Ina ƙoƙarin bewa mutumin nan amsa, sai ga Annabin sallallahu alaihi wasallama, kuma kaman yadda halin yake na da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gurin da shiga da shi da sahabbansa, sai ga su. Ni kuma sai ga ni kaman wato ina zaune, kuma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'ar, kuma ga ni mai yi min tambaya yanzu, kuma ga wani sahabin da yake yi wa Annabi tambayar shi ma ga shi, kuma ga Annabin sallallahu alaihi wasallam, kuma ga sauran jama'ar sahabbai. Sai zama kaman wani musalla, kaman wani masallaci kuma zama gurin. Ni kuma ina gaba kaman yadda ka san malami hakan nan yana wa mutane jawabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da wannan siffofin da ake ta siffatawa Abdullahi ibn Khaira. Ban taɓa ganin su da irin wannan siffa wacce na ji daɗin ta ba.
To, alhamdulillahi, masha Allah, dukkanin wani ahli sunna mai son gaskiya, kai ko a cikin 'yan bid'an yake, 'yan ɗariku, wallahi idan ya saurari wannan mutumi dai tabbatar da cewa wataƙila ko wani shaiɗani yana zuwa masa, ko kuma tsabagen maƙaryaci ne ya zo yake waɗannan ƙarairayi saboda ya gwada yana da wata girma da daraja da ta kai ma Annabi yana zuwa gurinsa ya gaya masa wasu abubuwa kuma ya rubuta. Kaga dai kamar wato ana so a sake wataƙila rubuta wasu hadisai kenan, tunda zancen Annabi kan ai hadisi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan mutane da wannan hauragiya da suke yi da kawo wato ruɗani da shirme da wato shirkoki da kawar da mutane daga tafarkin gaskiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.